أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Am jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin wahayi. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Mafarkin wahayi, malamai sun fassara shi akan fuskoki daban-daban. Domin mutumin da ya mafarki cewa ya ga ana mishi wahayi ko kuma ana ma waninsa wahayi da wani al'amari ta harshen mala'ika, wani mala'ika da ya sani, kuma mala'ikan a kan siffansa ba wani kokwanto. To wannan malamai sun mashi fassara guda shida. Na farko dai, abinda mala'ikan ya baka labari da shi gaskiya ne. Na biyu kuma, fawwala al'amari a gare shi, ko kuma saduwa da wani labari daga wajen sarki a game da wani harshe akan wani harshe zai zama shi ne tsani. Sannan wasu sun fassara shi akan wani labari da zai bayyana ta harshen mai mafarkin. Wasu malaman suka ce kuma ɗaukakan sha'anin mai mafarkin da ɗaukakan darajarsa da samun girma a gare shi da fuskantar duniya. Wasu malaman suka ce kuma ƙaruwa a game da ilimi, zai samu ƙaruwan ilimi da gyara a cikin addini da samun shugabanci ga al'amuransa. Wasu malaman kuma suka ce da yawa ana nuni akan rayuwar mai mafarkin shekara 40 ta wuce. Wasu malaman suka ce kuma wannan yana nuni akan samun girma da ɗaukaka daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da samun tsari. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarkin wahayi. Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.